Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A karo na takwas, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bako da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma kamar yadda kuka ji dai a shirinmu na jiya, wannan bawan Allah ya riga ya fara wannan karatu, kuma karatu ya kankama, domin yanzu da haka dai an riga an kai aji biyu, wato level 2 na wannan jami'a. To wannan bawan Allah dai ya gaya mana cewar akwai lokacin da ya riga ya taho gida, gashi kuma a lokacin an riga an zaɓe shi a matsayin shi ne zai yi defense, wato zai jagoranci sauran ɗalibai 'yan uwansa. Sai ya kasance a wannan rana da zai koma da safe ya riga ya manta, gashi kuma su ɗalibai dai shi suka sani. Daga baya dai bayan ya tashi ya ce ya samu matsaloli na mota, sai ya kasance dai suna ta kiraye-kirayen waya tsakanin shi da sauran ɗaliban. To ya riga dai ya je wannan waje duk da cewar ya riga ya sadakar cewar ba fa shine zai gabatar da wannan defense ba. Sai kuma a wannan lokaci yana shiga aka kira wannan group nasu. To ya dai fara bamu labarin cewar waɗannan ɗalibai 'yan uwansa sai suka fara zara ido na cewar to gashi fa ya riga ya zo, ga kuma wancan shi ma ɗalibi da aka riga aka zaɓa akan shi ne zai gabatar da wannan defense. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na bakwai kenan. Yanzu kuma za mu ɗora a shiri na takwas. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda ni ne nake jagorantar wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci. Barkanka da zuwa a cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na takwas.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A shirin da ya gabata fa ka fara ba mu labarin cewar an fa zo wannan guri da za a yi defense, gashi kuma kai ka ce ka riga ka sadakar cewar ba fa kai za ka yi ba. Shin ya aka yi ne, wancan ɗin ne ya yi koko kai kai?
Eh, gaskiya a lokacin tunda ni ina ganin ba zan iya zuwa da wuri ba har in gabatar da wannan defense, muna ta waya da su akan a selecting wani ya ƙoƙari ya gabatar, kar dai mu rasa wannan makin da za a samu na wannan. So an riga an samu. To shi kuma ganin na zo sai yake ganin a to tunda na zo ni zan gabatar. Ni kuma ina ganin tunda an riga an same shi kafin in zo, ai shi ya kamata ya gabatar. Mun tsaya muna ta kallon kallo, kuma gashi an kira group ɗin mu ba wanda ya respond.
Kuma duk sauran 'yan group kowa su sun riga sun fita sun
Eh, kowanne group sun gabatar da nasu. Ni dai ina shigowa an kira group ɗinmu. Group ɗinmu shine na biyu da na ƙarshe, wanda daga namu sai group ɗin ƙarshe da za a kira. So a wannan lokaci malamin da yake kira ya ƙara kira a karo na biyu cewa ko ba su shirya ba ne ‘yan group ɗin.
Kuma dama idan aka ce ba ku shirya ba, to kun faɗi fa gaba ɗayan ku group ɗin.
Eh, kun faɗi kowa. Dama shi wannan wanda aka yi selecting wanda zai gabatar, idan ya ciyo abin da ya ciyo, ku duka ya ciyo wa. In ya ci zero, to ku duka ya ciyo ma zero. In kuma ya cinye ko ya ciyo wani abu mai kama da haka dai, to ku ya ciyo wa gaba ɗaya.
Idan kuma aka rasa wanda zai fita, to shikenan kun faɗi gaba ɗaya.
Kenan kun faɗi gaba ɗaya gaskiya. So a wannan lokacin gaskiya da na ga bai tashi ba, so kawai sai na miƙe.
Duk ko da watakila ka sadakar, kila ma wasu bibiyar ma na karatun ma ka riga ka aji.
Na sadakar gaskiya a lokacin. Kawai sai na miƙe, sai na tafi can gaban projector ɗin inda ake gabatarwa. So sai na je ana haska mun, kuma na fara bayani kamar yadda muka tsara ko kuma kamar yadda na fara yin bitarsa a farko. So gaskiya as usual wannan yana daga cikin abin da shi ma ya burge ni sosai, saboda yana daga ciki akwai wani dakta a nan Kano. Bayan na gama
Shi malami ne a wannan makaranta.
Eh, bayan na gama gaskiya yana daga cikin abin da ya ce min excellent. Wannan kalmar excellent da ya faɗa min gaskiya ta min daɗi sosai.
So kaga anan abin da ya fi burge ni shine yana daga ciki abin da ya kamata mu ɗauka na ɗabi'a: duk abin da za ka yi ko kuma aka sa ka yi, ka yi shi kafin lokaci. Saboda already kafin in wannan zuwa gidan, dama na yi bitar wannan abu da zan gabatar.
Kamar yadda Bahaushe yake cewa, ba a fafe gora ranar tafiya.
Ba a Fafe gora ranar tafiya. Haka zalika lokacin da zan dawo ina hanya muna communicating, gashi ina jin cewa an samu wani wanda zai, amma hakan bai hana in bibiyi wannan abun ba, saboda ina jin ko da zan zo kafin lokaci in samu in gabatar. To saboda haka gaskiya na tsara abun kuma na yi shi yadda har ya yi appreciating ɗin ɗalibai da kuma malaman da ke gurin. Gwargwadon yadda na gabatar da abun, gwargwadon yadda suka yi appreciating kuma ya burge su. Kuma yana daga ciki, tun daga wannan lokaci gaskiya ba zan manta ba, yana daga cikin abin da ya ƙara min daraja a cikin sauran ɗalibai, saboda akwai waɗanda bayan gabatar da irin group discussion da muke ko tutorial a cikin makaranta, akwai wanda sukan biyo ni ɗaki ko hostel akan wani abu da zan musu bita akan sa.
Wato wannan abin ya ƙara sa kayi fice a cikin ɗalibai.
Gaskiya yana daga cikin abin da ya ƙara min daraja. Na samu abubuwa na alkhairi sosai a bisa wannan, saboda kawai ni na ji a raina in dai kawai na iya ka ce in koya maka, zan baka lokaci, lokacin da zan koya ma, saboda ni ma ba wayauna bane ba kuma iyawata bane, daga Allah ne. To saboda haka gwargwadon yadda aka gabatar da lecture, gwargwadon fahimtar da ne mata, wasu za su biyo ni suna so kuma in ƙare musu bita akan wannan. So yana daga cikin abin da gaskiya shi ma ya ƙara min daraja sosai.
Daga nan kuma sai mu ce an matsa gaba, an tafi aji na uku kenan a jami'a.
Haka abubuwan suka ci gaba da kasancewa, level 1, level 2, level 3. So da mu muke ƙara shiga, da mu kuma challenges yake ƙara raguwa, wani challenging ɗin kuma yana zuwa. To saboda haka gaskiya yana daga ciki ƙalubale, ko kuma in ce yana daga cikin abin da na fuskanta na ƙalubale bayan mun shiga level 3, abubuwa sun ƙara cakuɗewa. Saboda a lokacin lecture, in da kuna lecture kamar uku hudu a sati, so yanzu abun ya ƙaru gaskiya sosai, ya ƙaru. Saboda a da idan kamar mun je lecture za ka samu kayi lecture ɗaya ko biyu. So amma yanzu da muka shiga level 3, ayyukan sun ƙaru gaskiya. Za ka samu akalla in ka shiga tun safe, wani lokacin sai yamma za ka. So wannan yana daga cikin abin da ya sa in kuma baka jajircewa ka bata ƙaru ba, to gaskiya za a samu matsala. So amma ƙalubalen da na fuskanta a level 3, gaskiya ban taɓa ɗaukar abin da ake cewa carry over ba.
Gaba ɗaya?
Eh, ban taɓa ɗauka ba. Sai dai akwai wani lokaci wani course da muka yi a GSP ne ma, pre entrepreneurship. So wannan entrepreneurship ɗin da muka yi general course ne, kowa yana yi. So da aka zo gaskiya ba a ga sunana ba.
Gaba ɗaya?
Eh, ba a ga sunana ba. An kafe exam ɗin so sai na zo na ga babu sunana.
Kuma kai gaba ɗaya ka halarci waɗannan darasi da aka yi ta yi ko exam da aka yi?
Na yi Na yi exam ɗin, komai da komai na yi, so amma ban ga sunana ba. So
Ko dai zai maka irin wancan ne wanda lokacin da aka ce an samu admission ɗin, ko nan ma za a sake kwatawa ne?
Gaskiya dai sunana ne ba a gani ba a lokacin da aka kafe. Sai kuma kaga in an kafe exam, wanda ya ci zai gani, idan mutum CO ya ɗauko zai gani, in ma menene dai mutum zai gani. So amma ni babu sunana gaba ɗaya.
To ya aka yi?
Hankali na ya tashi gaskiya sosai, saboda ina ta tunanin to a ina gizo ke saka. Daga nan ban zame ko ina ba sai department na GSP. Sai na je nake tambaya, na je office din mai knocking, sai na ji ba a amsa ba. Na ƙara knocking, ba a amsa ba. So a ƙa'ida an kai knocking mutum bai responding ba, bai kamata ka shiga ba kai tsaye. Sai na jira. Gaskiya na ɓata ya fi awa ɗaya a gurin nan a tsaye.
Kana tsaye?
Ni ban ga wani ya fito daga ofis ɗin ba, kuma alamun dai ofis ɗin a buɗe yake, akwai mutum a ciki. So zuwa can sai na ga wani ya fito, shi ma kuma ɗalibi ne. To maybe akwai issue ɗin da ya kai shi. Bayan ya fito sai na ƙara knocking, sai malamin da yake ciki sai ya amsa min, ya ce in shigo. Sai na shiga, sai nake faɗa masa gashi gashi na yi course ɗinsa amma kuma na ga ban ga sunana ba. Sai ce mun to abin da za a yi, gobe in na zo da ƙarfe 9 ka zo, zan duba ma. Sai na ce to. Sai na tafi. Washe gari da ƙarfe 9, tun kafin ƙarfe 9 ma na zo ina jiran shi. Yana zuwa ya tarar da ni a gurin, sai ya shiga ofis. Bayan mun gaisa da shi, tunda ban san ba ko bai gane ni bane ko ba wani abu dai mai kama da haka, sai bai mun magana ba. Bayan dai mun gaisa ya shiga ciki kawai ya mun ba. Ina zaune.
Kana jiran ya kira ka?
Ina jiran ya kira ni, bai kira ni ba har kusan awa 2 ina zaune a wurin. So ƙarshe sai na knocking. Gaskiya abin da ya bani kusan na iya cewa rashin jin daɗi shine tsawar da ya min a wannan lokaci.
Duk da kun yi magana tun jiya ya ce ka dawo.
Kawai dai ya ji an yi knocking ne, Sai ya tsaki yake cewa, "Wai dan Allah waye wannan?" In kaga in ba a responding ba, ai ka san mutum uzuri yake. Kawai dai ban ji daɗi ba. So amma na ci gaba da jira. Can bayan kamar minti 30 da wannan knocking ɗin, sai ya ce in shigo. Sai ya ce shigo. So kaga a wannan lokaci bayan minti 30 bai san ba ko mai knocking ɗin ma ya tafi ko wani abu mai kama da haka.
Amma dai bai san, bai gane, bai san ko kana nan ba, dai ce shigo.
Ba dai, kawai dai ya ce shigo. Kawai ni da na ji ya ce shigo, sai kawai na sa kai na shigo. Sai na ji sai ce min, "Ya aka yi?" Sai na ce ni ne wanda na zo jiya akan wannan matsala na exam da na samu ba a ga sunana ba. Nan ma sai na ƙara wata ɓata minti 30. Ni bai ce min ina dubawa ba, bai ce min, kawai dai yana aikinsa. Again kaga dai approximately na ɓata kusan awa 3 Ina jira.
kana jira.
So again abin da ya faru ne shine yana dubawa kawai sai ya ce min, "Menene yasa na exam ban yi attendance ba?"
Ya gaya maka?
Ne yake faɗa min. Sai ce wai ai attendance ne ban yi ba. Sai na ce to ni gaskiya malam ban sani ba, za ta iya yiwuwa tension ne na exam yasa ban yi attendance din ba, amma dai na yi attendance.
Ma'ana dai wato sunan da ake rubuta bayan ka ba da exam ɗinka.
Yawwa, bayan ka ba da exam ɗinka za ka yi attending cewa ka yi exam ɗin, saboda akwai attendance sheet da dama da ake bayarwa.
Kuma kai ka san baka yi ɗin ba?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba. Kawai dai ni tunda abu ne an riga an yi exam ta fito, ba zan iya tunawa da na yi ko ban yi ba, amma dai tunda har bai ga sunana a jikin attendance sheet ɗin ba, na san ban yi ba dama. To shikenan, sai nake ce mai sato gaskiya sai dai tension na exam. Sai yake cewa to ai gashi ko tension na exam ya sa ka sai ka yi carry over. Sai nake ce mai dan Allah dan Annabi, tunda na yi exam ɗin nan attendance ne, dan Allah ya yi haƙuri a duba mu. Sai ya mun banza, bai ce komai ba.
Ya maka shiru?
Ya mun shiru kawai. Ni ma kuma ban ƙara ce mai komai ba tunda na faɗa haka. To ƙarshe kawai sai da na ga ya ɗan yi minti 5, 6, 10 haka, kawai sai na tashi zan fita. Har na fita na buɗe ƙofa, sai ce mun zo nan. Sai na dawo. Sai ina dawowa sai ya ban takardar ya ce rubuta attendance.
A lokacin?
A lokacin. Kawai sai na rubuta. Sai ya ce mun to shikenan ka je. Ina tafiya ya gyara abin da zai gyara, sai kuma na ga an gyara mun.
Kaga an kafe ɗin.
Yawwa, an kafe kuma ga sunana ya fito. To shine gaskiya yana daga cikin abin da na fuskanci ƙalubale a kansa, kuma lokacin da aka gyara mun ɗin na ji daɗi.
To kaga a wannan gabar yana nuna cewar su ɗalibai kar su rinka mantawa da attendance kenan.
Eh, to ai kaga hakan ya nuna cewa yana da matuƙar muhimmanci. Kuma tun daga nan gaskiya bana jin na ƙara mantawa da attendance ban rubuta sunana ba. In dai muna exam hall, in dai na abin nan, in dai an kawo a attendance sheet na je zan yi submitting, to zan rubuta attendance saboda kada a sake komawa gidan jiya, saboda ban ji daɗin abin da ya faru ba gaskiya.
To mu matsa gaba, watakila aji huɗu na wannan jami'a.
An muka je level 4 babu wani matsala gaskiya. Kusan a level 4 kwasa-kwasan namu sun ragu, sai dai kawai abin da muka dukufa shine project. Muna project kuma yawan kwasa-kwasan da muke sun ragu. So haka dai aka ci gaba da mutsikawa kamar dai yadda aka faro gaskiya.
To wancan sana'a ta garuwa da kuma itace, ka ci gaba duk a lokacin ka zama kusan ɗan aji huɗu a jami'a?
Eh, haka ne, na kai har aji huɗu a jami'a, amma a wannan lokacin gaskiya na daina yin icce da turin ruwa, amma kuma na ci gaba da yin kamar leburanci haka, kamar aikin gini da wani aboki na, tunda shi lebura ne yana gini bricklaying. So ni kuma ina bin sa, ina mai irin ina kwaba masa siminti, ina kai masa bulo haka. Kuma abin da ya sallame ni shi zan tattara in samu abin da na dan hada. Yana daga cikin al'adata ne kawai, ni ba na son kawai in zauna haka nan ne ba tare da ina yin wani abu wanda zai dan kawo min income ba. Dalili shine idan misali ina takamar yanzu ina level 4 a jami'a, ko ina takamar ni dan jami'a ne yanzu, kawai na zo sai na runguma hannu. Su kuɗi suna da wani abu, buƙatu kullum zuwa suke, amma kuma ne in source na income ɗinka baya zuwa ko baya ƙaruwa, to akwai matsala. Zaka ga abin da kake rainawa na ₦20 sai ya gagare ka. In kuma zaka iya zuwa ka je ka tambayi wani ka ce ya baka. Abin da nake la'akari da shi shine a wannan gabar bai kamata mahaifiyata in zan kashe wani abu ko ina da buƙatar wani abu in je in ce ta ban ba. So in ba zan bata ba, bai kamata ita kuma in ci gaba da matsa mata akan ta bani ba, tunda shekaru suna ƙara turawa kuma abubuwa na ƙara tafiya. To shine dalilin da yasa kawai ni in na zo ban da damuwa. Idan za mu je wannan, zai je wannan aikin ginin, zan bi shi. Za mu je a yi a lokacin gaskiya an tashi za a baka kamar 600 ko 700. So a wannan lokacin kaga ai kuɗi ne mai kyau. So saboda haka in kun je yau kun je gobe, za ka ga ka ɗan tara ɗan wani abu ma mai kyau. So wannan yana daga cikin abin da yasa gaskiya bana zama.
Ƙarshe dai kun kammala wannan jami'a, ya ɓangaren project, ba a samu matsala ba?
E, gaskiya a project, Allah ya saka wa daktan da aka haɗa da shi da alkhairi, dan gaskiya ya mun ƙoƙari sosai. Idan na yi zai nuna min, tunda sauƙin da na samu shine ina da kwamfuta, duk abin da nake buƙata na project zan rubuta. Idan na je zan printing sai in bashi, shi kuma zai yi correcting, duk gyaran da ya kama ya yi min zai yi min, sai ya dawo min da shi. Dama sati ɗaya yake bani.
Kamar dai yadda za ka ji waɗanda suka yi makarantu daban-daban suna cewa sun samu matsala wajen project, kai baka samu wannan matsala?
Gaskiya ban samu wannan matsalar ba. A guri ɗaya zan iya cewa na ɗan sha wahala. Ranar da muka yi defense na project, sai da aka sa ni na je na ɓare project ɗina ne wani gyara, kuma little gyara ne, wasu 'yan kalmomi ne za a gyara. Shi wanda aka ba mu coordinator na project defense ɗin, sai da ya sa ni a lokacin bai fi saura minti 40 mu shiga defense na project ba, wallahi ya sa ni na koma, sai da na je na ɓare hard cover ɗin nan.
Kan ka gyara wannan ɗan layuka kaɗan.
Wannan abun, eh wallahi. To yana daga ciki gaskiya kalubalen da na fuskanta, amma shi wannan daktan da aka haɗa da shi gaskiya ya mun ƙoƙari sosai, duk irin gyaran da ya kamata zai mun. Kuma inda za mu yi wannan hard cover ɗin a cikin jami'ar mu ba a yi, sai mun fita mun je wani guri. Haka na samu mai mashin na ɗauka na je ya kai ni gurin, na tsaya aka gyara, na sake dawowa, sannan na zo muka shiga wajen defense. So wannan shine kawai ina ganin ƙalubalen da na fuskanta a wajen project, amma dai a ƙarshe an yi project successfully, an gama exam successfully, kuma sakamako ya fito, kuma an samu sakamako mai kyau.
To alhamdulillah, tunda dai an kammala wannan karatu. So da yawa matasa a yanzu zaka ji sun ce in suka gama karatu, wasu suka ji sun ce su aiki za su nema. Ka ga matashi ya gama makaranta ya dawo gida fa sai dai komai a yi masa, shi yana can yana fitukan neman aiki. Kai ma hakan kai koko sana'a ka je ka nema ka rinka yi?
Eh, gaskiya kamar ni a baya na ba da labari akan ni al'ada ta shine bana son zama haka kawai ba ni da abin da zan dinga yi yana kawo muku. Gaskiya abin da dai zan iya tunawa shine tunda a wannan lokacin bayan na gama makaranta, kusan na iya cewa na baro ƙauyenmu na dawo cikin gari da zama.
Ka bar ƙauyen ku?
Eh.
Tare da mahaifiyar taka kuka dawo?
A, ba tare da mahaifiyata ba. Kusan abin da ya kai ni akwai, kamar yadda na faɗa ma, ina aikin leburanci. So akwai wani da ya kai ni wani gidan bulo, ina so in fara yin aiki, ina samun abin da zan dinga kashewa.
Ma'ana gidan bulo kamar ya?
Gidan bulo inda ake bulo da ya haka block wanda ake gini da shi, na wanda ake na inji ba na hannu ba. So da muka je ya kai ni, ranar da ya kai ni gidan bulon nan na fara aiki, ranar da muka yi aikin farko ni dai kasa tashi ne a gurin. Abu ne na farko shine yi na na farko, ban taɓa yi ba.
Duk ko da kana wancan aikin gini?
Eh, ai ina aikin ginin a lokacin.
Ana baka saba da wahala ba a lokacin?
Ba wai wahala ne ban saba da ita ba, ai ka san shi yanayi na aiki, shi wancan kwabawa zan yi in ɗauka a ka in kai masa. Shi kuma wannan gaskiya daban ne. Wanda suke ko wanda ya taɓa yin aikin bulo na inji ya sani wannan maganar da nake, ya sani aikin yana da wahala fiye da yadda kake tunani, saboda in ka zo na ɗayan biyu ne, ko dai a baka ka rinka ɗauka ko kuma ka rinka yo kwaɓa. Ma'ana kwaɓan nan za ka rinka aunawa da baro ne, in ya cika ka farke siminti ka auna ka dinga juya ta har ka kawo ta gaban inji. Za a bar mutum ɗaya ne yana wannan, kuma abu ne ba ɗaya ba ba biyu ba, ya kai wajen sai ka yi wajen guda nawa. So ko kuma ku rinka ɗauka, ɗaukan nan in baka saba ba ƙalubale biyu ko uku za ka fuskanta. Ko dai bulo ya rinka yawan fashewa in kun ɗauka tun da ɗanye ne, ya rinka rugujewa haka kana dawo da shi, ko kuma ka rinka ɗauka ba a daidai ba, hannunka da zai faffashe gaskiya. So akwai sabo. So ni abin da na fi alakanta shi wallahi rashin sabo ne kawai gaskiya. In karkare ma zance, bayan mun gama wannan aikin, a inda muka gama aikin a cikin wannan ranar haka na kwanta. Ina kwanciya kuma bacci ya ɗauke ni saboda gajiya, kuma ban irin aikin bai gama bin jikina ba, ban saba.
Bacci a cikin rana?
A cikin ranar ina gaya ma na kama bacci kawai.
Ko su ma kai ne dai?
Ba su ma ne ba, kawai tsabar gajiya ce, saboda a lokacin da muna ɗaukar bulan nan da ƙyar da ƙyar, a na ƙarshe ƙarshen nan da ƙyar da ƙyar muke kai shi. Su kuma gaskiya babu wanda ya iya cewa a'a je ka zauna ka huta tunda baka saba ba, bari in ƙarasa maka. Gaskiya ba wanda ya wannan. Ni kuma na sa a zuciyata ko faɗuwa zan yi sai mun ƙarasa tukuna.
To amma kai gashi ana aiki, ka tabbatar ka gaji, amma ka kasa yin bayani. Me kake so ne kai da kuɗin haka?
Ito gaskiya kaga kuɗi abun buƙata ne, amma babban target ɗina shine Na gama makaranta, ba zan zo ni da mahaifiyata mu runguma hannu. Na fita ne don in je in nema, in samu abin da tunda mahaifiyata tana buƙatar taimako, in samu abin da zan taimaka mata. Wannan shine babban target ina gaskiya. So kaga gashi na zo na tsinci kaina a gurin aiki wanda ina ganin kamar mai sauƙi ne, ina ganin zuciyata za ta iya karɓa ko ƙarfi na zai iya kaiwa in yi, gashi ƙarshe abin da ya haifar mu.